Daga yankin arewa har zuwa na kudancin Najeriya, ƙasar ta yi suna wajen abinci kala-kala da take tunƙaho da shi. Amma kuma duk da bambance-bambance na yare da ƙabilanci da ake da su a Najeriya, akwai wasu kalolin abinci da jama'a da dama daga yankuna daban-daban suke amfani da shi a Najeriya. Fura abinci ne wanda ake samarwa daga gero kuma ya yi suna a arewacin Najeriya. Fura da nono abinci ne wanda idan aka haɗa su suna ba da wani abin sha wanda aka san Hausawa da Fulani suke amfani da shi a da, amma a yanzu kusan al'umma daga yankuna daban-daban na ƙasar nan suna amfani da fura. Wasu jama'a suna shan fura da nono ne a matsayin abinci, amma kuma wasu suna shan fura ne bayan sun ci abinci domin ta taimaka musu su samu hutu da kuma kwana cikin sauƙi. Wasu 'yan kudu mazauna jihar Kebbi sun gaya manema labaran NTA cewa sun soma shan fura ne shekaru da dama da suka gabata, kuma yanzu suna ganin ba za su iya barin shan ta ba domin sun saba da ita. Sun ƙara da cewa fura tana da daɗi sosai, sannan kuma tana sa ka ka natsu, hankalinka ya kwanta da kuma ɗebe gajiya. Sannan kuma sun fi son ta da sanyi, kuma har iyalansu ma sun saba da fura, suna shan ta kusan koyaushe.
Cikin abinci wanda nake so tun da na zo garin ga, ina so furan nan saboda yana da daɗi. Mutum ya sha shi, mutum yana ji kwana, kana so ka kwana, kana sha shi ka ji kwana a little bit, you can relax yourself and then someone will be okay. Mutum yana ji dama da ka tashi kana ganin ka ji dama lafiya lau. Kuma fura yana cikin abinci wanda mutum yana iya girki ba wai da daɗewa ba. Kamar mutum ya girki wake ko shinkafa. Mutum yana jin yunwa, samun hura yana cikin wani abinci mutum sai samu shi da sauri gaskiya. Shi yasa nake so, kuma na san ba zan iya rabu da shi ba gaskiya. Saboda yana cikin wani abinci nake so tun lokacin na zo garin ga gaskiya.
The time because I couldn't speak Hausa now properly.
Akwai wani lokaci da ina farkon zuwa ban jin Hausa sosai, sai aka ce min idan ina shan fura to zan iya Hausa. Shi a farko da kuma sanadin in fara shan fura. Amma kuma har yanzu ban iya Hausa ba, ban ji sosai. Amma dai ina jin daɗinta, ina shan ta a ko da yaushe. Kuma tana taimaka mini in ji na samu hutu mai kyau. Sannan kuma na fi son ta a sa ƙanƙara. In ma aka samu nono to lokacin ta hi daɗi.
One of the things that made the northern Nigeria very special, fura is actually very, very nice.
Fura abinci ne mai daɗi kuma yana ɗaya daga cikin abincin da arewacin Najeriya take ɓanta da shi. Gaskiya ina son fura sosai, musamman in tana da sanyi. Wannan yanayin zafi da ake da shi a nan arewa, idan ka samu fura mai sanyi an sa ma ƙanƙara, to za ka ji yanayin ya yi ma sauƙi. Don haka ban iya barin shan fura don ta riga ta zama cikin rayuwata.
Nutritious food.
I started taking it when I came for service in Kebbi State. That was 2016.
Son fura sosai. Na daɗe ina shan fura kuma ina jin daɗinta, musamman in ina son in yi kwana mai daɗi to fura nake samu in sha. Sannan kuma iyalina ma tana son fura sosai. Yanzu haka ma idan zan wuce gida sai na biya na sayi mata. Tana son ta sosai, tana ma damuna koyaushe sai na so furan nan.
But
A duk lokacin da ka ziyarci wani wurin sai da fura a jihar Kebbi, za ka tabbatar da cewa duk da yake akwai bambance-bambance na ƙabilanci da kuma yankuna, amma ita fura ta haɗa kan al'umma daban-daban. Domin a wurin ne za ka ga 'yan ɓangarori daban-daban da yare daban-daban sun haɗu suna shan fura wuri ɗaya. Abdullahi Umar Ilalu, labarun NTA.